Kuma da ikon Allah Alasa, ba wai ka tafi ka ce kana neman sifika ba. In Allah ya so ya yarda, wannan kujerar da kake kai, wallahi sai mun maka sanadi sai ka dawo gida. Dole ka zo ka zauna a gida.
Allah ya yarda da ikon Allah da girman Allah da ƙarfin Ubangiji.
Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya iya Faransanci. Ya iya
Duniya ba ilimin da ake mai inganci wanda ke kyauta. Duk wanda ya ce maka zai ilimi kyauta kuma dole.
Wannan abin mamaki ne, abin takaici, kuma abin baƙin ciki, wanda duniya ta sani, al'umma sun sani. Ado Alasan ya daɗe ina yin irin wannan kasassaɓa da irin wa'annan baƙaƙen maganganu da yake gaya wa manya-manyan bijimin shehunan siyasa na Najeriya, musamman Injiniya Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso. Lokacin da Ado Alasan suka je kwanar Ɗangora suke zage-zage, suke ashariya, suna alfasha na Kwankwaso in ya isa ya shigo. Kuma ba a ci Talata da Laraba ba, sai na ji Ado Alasan yana kashe murya, yana cewa shi mai girma Sunusi Bature Dawakin Tofa ma yi masa ƙazafi. To ai social media ba wajen zuwa ka bayyana wane ya min ƙazafi ba ko wane zai min ƙazafi. Idan har da gaske kake abin da kake faɗi, ai kotu ya kamata ka tafi. Ina tabbatar maka da cewa abubuwan da ya faru a jihar Kano, musamman ranar da aka yi zaɓen ku a Tudun Wada da Doguwa, Kano ko dimokuraɗiyya bata taɓa ganin abin takaici, abin baƙin ciki ga dimokuraɗiyya irin ranar zaɓen Ado Alasan Doguwa. Malam, wannan abubuwa abin baƙin ciki ne. Amma tun da ka fito kana kafa ayoyi da hadisai na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, to ai an zo gurin da muke so a zo. Wannan ba kai ya kamata kai duk wannan bayanin ba. Ai akwai rana ta ƙin dillanci. Saura kwana 34, cikin ikon Allah, cikin yardarsa, cikin amincewarsa, Allah ya tabbatar da Injiniya Abba Kabir Yusuf a rantsar da shi. Wannan duk bayanin da kai, ai social media ba gurin rantsuwa ba ce. Za ka je kotun shari'a addinin Musulunci, da ikon Allah za ka rantse a can cewa abin da aka yi maka ƙazafi aka yi maka. Za a baka ƙadimi ka dafa, kuma bugun gwani na dudu. Wallahi na tabbatar da cewa idan ka dafa wannan Alƙur'ani, in dai ƙarya kake yi, wallahi take ƙafarka za ta riƙe. Saboda mu a jihar Kano ba mu taɓa ganin abin takaici irin zaɓen ka ba, ba mu taɓa ganin abin baƙin ciki irin ranar zaɓen ka ba. Kano ba ta taɓa yin kuka. Duk da abubuwan nan ba wai shi Sunusi Bature ne ya faɗa ba, kafafen jaridu na duniya sun bayyana wa'annan zarge-zarge. Amma ka zo, wallahi na yi mamaki da ɗan ƙaramin tsidugun attaruhu ya shige maka ido ka kasa buɗe ida. To wallahi baka ga komai ba ma, sai da ikon Allah an rantsar da mai girma gwamnan jihar Kano zaɓaɓɓe, Injiniya Abba Kabir Yusuf. Wannan shakiyancin ba za a ƙara yinsa a jihar Kano ba. Wannan rashin ta ido.
Kalaman da kuke zargin sa da shi, ya ce kalamai ne irin na siyasa.
To shikenan.
Kuma idan an hau da
Na ji shi ma ya rantsi ya ce billahi allazi la ilaha illa huwa, a wannan rana ko fara bai kashe ba, sai carbi a hannunsa. To ai ba a social media zaka faɗi wannan jawabin ba, ai a gaban mahukunta zaka faɗa. Ka jira mana, saurin me kake yi? Ai ba za ka yi gudu ko sauri ba. Ka jirawo Allah ya kawo gwamnati mai adalci, gwamnati mai kishi, gwamnati mai son talakawa, gwamnati mai ƙaunar al'ummar jihar Kano, gwamnati mai ƙaunar al'ummar Tudun Wada da Doguwa. Za ka yi bayani a wannan lokacin. Ai ba lokaci ne da za ka ce al'umma ne suka kai ka duk inda suka kai ka ba. Ka bari lokaci yayi sai kai bayanin al'umman ne suka kai ka ko kuma ba al'umman ne suka kai ka ba. Al'umman ne suka kai ka, duk wa'annan zarge-zargen da ake yi da wa'annan shakiyan yaran da kuke ɗiba kuke yawo da su, kuna koya musu abubuwan da mu abubuwan zarge-zargen da abubuwan da kuke koya musu yayi yawa a jihar Kano. A jihar Kano 2023 nan shekara ce ta musamman. Duk wani ɗan sara suka ya ajiye makaminsa. Duk wani mai harkar kwacen waya a jihar Kano ya ajiye maganar kwacen waya. Domin a jihar Kano wannan abubuwan duk haramun ne, ba kuma za a sake yi ba. Da ikon Allah, da izinin Allah, Injiniya Abba Kabir Yusuf zai yi aiki. Za mu taimaka masa, al'ummar jihar Kano za su taimaka masa. Kuma duk wa'annan marasa ta ido ɗin da suke zuwa suke ɗebo 'ya'yan mutane, ba 'ya'yansu ba, ba 'ya'yan jikokinsu ba, ba 'ya'yan tattaɓa kunnensu ba, ku kawo yara su rinƙa yin abubuwa na rashin kishi Na rashin son al'umma. Ita dimokuraɗiyyar nan daɗi na da gobe saurin zuwa ne, kuma da ikon Allah Alasa ba wai ka tafi ka ce kana neman sifika ba. In Allah ya so ya yarda, wannan kujerar da kake kai wallahi sai mun maka sanadi sai ka dawo gida, dole ka zo ka zauna a gida da ikon Allah, saboda ba guri ne wanda ake
Wai tunda haka ne, ba za ku duba Kano ba ya fi juna?
Ai akan me za a yafi juna? Wannan kalmomi da mutanen nan suke faɗe bai kamata a rinka ma ba su ansa ba. So nake duk irin wa'annan abubuwan da za su rinka faɗa, wane laifi kai na a yafe maka? Yaya za ka zo kai a shari'a kuma ka shigo kafafen yaɗa labarai ko kuma na zumunta ka ce a yafe maka? Ca nake in so kake a yafe maka, tafiya za ka yi ka sami wa'anda 'yan fansho da ka hana su kuɗaɗensu ka biya su kuɗinsu. Ca nake tafiya za ka yi ka biya ma'aikatan gwamnati kuɗaɗensu. Ca nake yi irin dala da goron dutse da kawo ka faɗo akan talakawa, ca nake cewa za ka yi ka bayan musu da abubuwansu. Ca nake masallatai, makarantu, makabartu, hanyoyi, kasuwanni duk da aka gine, ca nake su za ka ce duk a ruguje. Yanzu ka ce a yafe maka, to da aka yafe maka, a yafe maka da kai wani laifi? Ai sharaɗan tuba annadama alama fata, ai malamai suna nan. Amma kana yin magana, kana yin murmushi, kana yin dariya, sannan ka ce a yafe maka. Ai wannan ma kamar da izgilanci kake yi.
Wai gora a karan kanka kai ka yafe Baba Ganduje?
Wallahi ai shi ya sani, mutumin da ya kai ni lahira, ya kai ni gagawa tana taɓa ni, shi yana nan ana zargin ana kidaya tun asuba har magariba, kana susun kuma kayayyaki a ajihu, ni kuma ka kai ni gurin gani gagawa tana kallo na. Ai da wannan sinki sinkin ka bani guda uku ko guda biyar, ai da shi ne sai in yafe maka. Amma in yafe maka bai na ci na ashan zan yi ramuwa azumi.